'Yar bangan siyasa, littafi na 19. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira bisa shugaban mu, annabi mu, annabi rahama, annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, da alinsa, sabansa da wanda suka bi shi ta farke madaidaiciya daga yanzu har zuwa tashar kiyama. Littafin 'Yar bangan siyasa, littafi na 19. Yayin da littafin da ya gabata mun dakata ne daidai inda ita dai jinsa kawai take, tuntuni ma ta shiga tunanin yadda za a yi ta tsira a ranar da suka fita. Dama babban burin ta kawai ta fita daga gidan, to duk hanyar da za ta bi ta kuɓuta mata sani. Ya ce, yanzu ki je ki wanke fuskar ki, ki sanya kwalli, zaki baƙo Hafsat. Hafsat ta kira waya ta ce za ta zo duba ki. Simi simi ta sauka daga kan bed ɗin ta nufi toilet, zuciyar ta wasai, Allah Allah take gari ya waye ta samu ta kuɓutar da kanta daga wannan gida. A littafin da ya gabata masaurare a wurin ne muka dakata, yanzu kuma ba tare da bata lokaci ba za mu daura daga inda muka tsaya. Littafin ya samu rubutu daga Binta Umar Abbale, wanda ni Sadiq Namiji nake karanta muku shi a ƙarƙashin ɗaukar nauyin Princess Maryam Gombe, Gombe, Gombe State. Saboda haka yanzu ba tare da bata lokaci ba mu daura kawai daga inda muka dakata. Dan Sulaika Communication Center nan yayi parking ɗin motar kafin nan suka fito, sai da ma ya lalubi glass ɗin shi ya saka a idanuwan shi saboda baya son sanya ido na jama'ar gari. Fuskar shi dai ba ɓoyayya bace, tunda dai gashi nan poster ɗin shi na yawo a sako da loko na cikin gari da kewaye. Ya san tilas ne ya shiga gurin jama'a za su kuma shaida shi. Handbag ɗinta ta gyara kafin nan ta sanya hannuwa ta buɗe motar. Tana ƙoƙarin fitowa ta ji saukar hannuwan shi a bayanta. Mayafinta da ya faɗi kan kafaɗarta ne gyara mata, ma'ana dai ɗora mata saman kanta. Ta ɗan juyo tana masa wani murmushi dan ma ɓata fuska ya ce, wannan gyalen naki fa na tona asirin tufafin da ke sanye a jikinki, ba shi da sirri, gashi kuma kin san ma da haka ma kika ɗauki riga mai faffaɗan wuya ma kika saka bayan ki duk a waje. Da sauri sauri ta hau gyaggyarawa tana faɗin, ai haka aka yi ɗinkin kuma babu laifi, ba laifi na ba ne. Yace, wannan ɗinkin na banza ne Allah, kyawun shi ma kawai ki sanya a gidanki, ba ki fita da shi kan kwalta kwata kwata. Ban lura ma ba sai yanzu, don haka ki zauna da Allah cikin mota in shiga in siya miki wayar ko. Marerece fuska ta tace, dan Allah ka bari mu shiga tare, gyara wuyar rigar ma na yi, ai zan gyara. Ta faɗa tana sake gyarawa. Girgiza kan shi yana ɗan zura jikinsa kan jikinta yana kulle motar, kana ya buɗe ɓangaren da yake zaune ya fita daga motar ba tare da ya ce mata komai ba. Kamar ma ta fashe da kuka dan bakin ciki ta bi shi da kallo tana jan tsaki. Idanuwanta ya sauka kan wayoyin shi da ke aje, da sauri ta ɗauka ɗaya, hannunta na rawa ta saka namban AS ta soma kira. AS ya gane namban, don haka ma da sauri ya ɗauka. Ta ce, AS, ga munan cikin gate ɗin, ɗan Sulaika ya shiga ciki, zai shigo zai saya min waya, da ba don ya kulle ni cikin motar ba da tuni ma na fice, sai dai ya dawo tarar bana nan. AS ya ce, karki damu sweetie, yanzu haka madama ya min waya cewar ma akan idanuwan shi kuka shigo gurin. Yanzu abin da za a yi shine dan Allah Mada da Kwage, Lauje da sauran ƴan uwansu za su tare hanya da kuka bi. Idan ma kin samu kin fito daga motar, dan Allah ki tsallaka titi ki bi hanyar ki ta dama, za ki ga mota na a fake kawai sai na ɗauke ki mu wuce. Murmushi ta ce, hakan yayi ogana, na ji daɗin hakan, insha Allah muke da nasara akan shi. Murmushi ya saki cike da samun nasara ya ce, kada ma ki damu sweetie, komai na yi miki ban faɗi ba. Ta ce, Allah ya bar ƙau. Jin ana taɓa motar ya sanya ta zabura, da sauri sauri ta kashe wayar, ya buɗe motar ya shiga yana ɗan kallonta. Tana riƙe da wayar shi ta yi fiki-fiki da idanuwa, alamar rashin gaskiya ya bayyana. Ya ce, kira na aka yi ne? Girgiza kanta ta yi tana ƙoƙarin goge namban AS ɗin. Ta ce, ina duba picture ɗinmu ne. Murmushi ya yi ya miƙa mata wata leda mai ɗan sheƙi da tambarin ɗan Sulaika jiki a jiki. Ya ce, karɓa. Da sauri sauri ta sanya hannuwa ta karɓa tana duba tamfatsetsen tamfatsa tamfatsan wayoyinta guda biyu masu tsadar gaske. Kowace na cikin kwalinta. Kwalayen wayar ta shiga buɗewa tana murmushi a hankali ta ce, nagode. Bai ce mata komai ba, ya miƙa mata wata 'yar ƙaramar koba layin MTN ne da Glo. Ya ce, gashi nan da Allah kowanne na da rijista a kai. Sai ki sanya ko Allah zai sanya Allah ya sanya alkhairi. Amma dan Allah ki sani matuƙar na ga abin da ba shi kenan ba zan ƙwace wayoyina kamar yadda na ƙwace na baya. Shiru ta yi mishi, ƙoƙarinta ta buɗe wayar ta saka layin ya karɓa. Ya karɓa kawai ya sa mata, kana ya jona mata guda a caja. Ta ce, to idan ma ta yi ka tura min picture ɗin. Dan kallonta ya ce, sai mun koma gida, okay? Ƙasa ta yi da kanta ba ta so, ba ta so kuma hakan ba, amma dole ta haƙura. Motar ya kunna ya tuƙa suka fita daga gurin. Can gidanta na Tishama suka nufa, gidan shi da zan ce. Sosai yayi mamakin lamarin, gwamna Lawal Rabo, oh gidanta ne haka ne. Can gidanta na Tishama suka nufa, sosai yayi mamakin lamarin. Gwamna Lawal Rabo mugu ne, azzalumi ne, yana kwashe kuɗin talakawa, yana kyauta da bajinta da su. Yarinya ƙanƙanuwa ya ɗauki uban gida irin wannan ya mallaka mata.
Tishima unguwa ce ta masu kuɗi, kuma ma gine-gine ne da ke GRA ɗin manya ne, da wuya ma ka ga ƙaramin gida a guraren. Ya sulala motar tashi cikin gate ɗin gidan, ya samu guri ya yi parking ɗin motar, kana ya juya yana kallon ta, ita kuma sai ƙoƙarin ma buɗe mota take. Ya ce, "Ke, ki daina wahalar da kanki, shin kin ma manta na kulle ƙofar?" Shaf ta ma manta ya kulle, zumuɗi take kawai ta ga ta fita. Ya ce, "Juyo ki kalle ni." Kallonsa tai tana ɗan gyara fuskarta. Babu wasa a fuskar shi da maganar shi ya ce, "Shin wannan gida da kike ciki waye ya mallaka miki shi? Kuma kina da takardar shaidar mallaka?" Shiru tai ta ɗanyi tana kallon shi. Ita ba ta son neman fitina. Ina ruwansa da gidanta tunda ba kobon shi ne ya siya mata ba. Zai sake magana ta yi saurin cewa, "Gwamnati ce ta mallaka min, kuma takardun gidan suna banki." Harar ya ce, "Ba cewa ne ki faɗa min gwamnati ce ta mallaka miki gida ba, cewa ne cikin manyan 'yan siyasan da kike mu'amala da su, waye cikin su ya siya miki gidan?" Kai tsaye ta ce, "Mai girma gwamna ne." Ya sake watsa mata harara yana nazarin maganarta, dama dai shi ɗin ne kawai ya san gaskiyar magana kenan. Zai fi miliyan 50 gidan nan a lalace. Wannan ai hauka ne da jahilci. Yanzu zarginsa ya soma tabbata kan gwamna Lawal Rabo. Kwakwalwarsa ma ta lalace, shi yasa ma yake hauka a siyasance. Ya rasa ma aikin yi da dukiyoyin jama'a ma ya zo yana siyan manya-manyan gidaje yana ajiyewa, wai shi mai wayo. Idan ma ya sauka kan mulki za su zame masa kadara. Ai kuwa ya ɗauki alwashin matuƙar Allah ya bashi mulki a hannunsa sai ya haɗa shi da hukumar EFCC sun bincike shi, duk wasu ma kuɗaɗe ma da ya sata sai ya fito da su, idan ma bai fito da su ba sai ya sha ɗauri. Ya kalle ta sai wani fikif take da ido irin ma na marasa gaskiya. Ya ce, "Wani banki ne kike amfani da shi?" Da sauri sauri ta kalle shi, shin wai me yasa ma yake cikin duniya, yake shiga duniyar ta ne? Me yasa ma dole sai ya san sirrinta? Ganin ya zuba mata ido babu walwala tare da shi yasa ta ce, "Union Bank." Gyaɗa kan shi ya ce, "Za mu je tare da ke domin dai karɓar takardar gidan nan. Sannan ina so na yi bincike cikin asusunki." Bata san sanda ma ta ce kai, da mamaki ta faɗi maganar. Gidan shi guda ya ɗaga mata yana sakar mata wani killer smile kafin nan ya ce, "Ina so in kubtar da ke ne don ba na so ki sha wuya a gaba. Ina mai tabbatar miki da cewar ni Ahmadu, matuƙar Allah ya bani wannan jagoranci, to duk wani ɓarawo, mugu, mazambaci, macuci da ke faɗin jihar nan wallahi sai na sa an kamo min shi, na tuhume shi kan zaluncin da yi wa jama'a. Cikin waɗanda ma zan ɗaure har da ke, matuƙar ma kika yi min gaddama kan abin da na umarce ki. Zan yi mulki ne tsakanina da Allah, babu wani sani babu sabo, saboda za ki fito da dukkanin kuɗaɗen ma da kika ɓarnatar ba tare da bin ƙa'ida ba." Gaban ta ya dinga faɗuwa tana ta kallon leɓɓanta na rawa. Wai shin shi wannan guy ba zai ƙyale ta ta sarara ba ne? Ashe ma tsugune ma bata ƙare mata ba. Ko da ma sun rabu da ita da shi zai ci gaba da bibiyarta da dukkanin abun da take yi. Tsoro ne ya kama ta lokacin da ta tuno ma da cewar ma har yanzu fa purse ɗinta na hannunsa, kuma ma muhimman abubuwa na ciki, ciki kuwa har da ma ATM ɗinta, amma kuma dole ta yi gaggawar zuwa banki domin ta rufe duk wata kafa da za ta tona mata asirinta gurin shi. Ganin duk alamar rashin gaskiya ya bayyana tare da ita ne yasa ya ce, "Ki je ku gaisa, ina nan, ki fito sai mu koma gida." Sai abun ya zo mata biyu, lallai ma wato shi ma yana nufin ma ta shiga su gaisa kawai yanzu ta fito su koma gida, wallahi ba zai yiwu ba. Kuka ta sa kiris, baƙin ciki biyu ya haɗe mata. Ta ce, "Ni wallahi ba zan koma ba sai dare. Kwana na nawa rabona da mahaifiyata da ƴar uwata, sannan kuma ka ce wai na fito yanzu?" Ta dinga kuka tana sheshsheka. Zuba mata idon shi yana kallon ta. To me abun kuka a nan kuma? Kawai ta ce ya haƙuri sai dare ya zo ya ɗauke ta, sai ta hau kuka. Sangarta wallahi da shagwaba na damun yarinyar nan. Ya isa, ya faɗa cikin sanyin murya. Shiru ta yi tana kallon sa. Ya ciro hankicin mai ƙamshi ya shiga goge mata fuska ya ce, "Shikenan ko? Na bari sai dare, okay? Ƙarfe nawa?" 7. Saboda haka ki shirya, ana idar da sallar isha'i zan shigo mu tafi. Daga kai ta yi, ya ce, "To ki gaishe min da momin tamu ko?" Kallonsa ta yi, wai uwa ne yake kira ma da mominsa. Ai ita gani take ma ya girme ta, ko kunya, wai momin tamu. Ta ce to za ta ji. Bude motar yayi ya ce, "Shikenan." Daga kai ta yi, ta yi gaggawar ficewa. Kawai dai sai ta ga Uwani da Rashida a tsaitsaye idanuwansa kan motar. Ashe ma tun bayan shigowar motar tasu cikin gidan suka yi waje suka tsaitsaya suna jiran su fito. Shi ma da ya juyo motar ya gansu, sai dai su ba za su gan shi ba.
Kasancewar motar mai duhun gilashi ce, wato tinted. Bai yi tsammanin ma da Uwani a cikinsu ba, don ma ya ɗauka ko ƙawayenta ko dai wasu daban. Saboda idan ma ka kalli Uwani a yanzu, ko kusa ma ko alama ma ba za ka ce ita ce ta haife su Wasila ba, saboda Allah ya yi mata kyawun jiki sosai, don kusan ma ita Wasilan ta gado. Za ka fi tunanin ma ko yayarsu ce ita. Da gudu gudu ta je suka rungumi juna suna murna, kana suka wuce cikin gida cike da farin cikin ƙara haɗuwa da juna. Uwani sai kallon ‘yar tata take yi. Bayan shigar su falo suka zazzauna kan kujera, Wasila ta gaishe ta tana tambayar su bayan rabuwa. Rashida kuwa kallonta take sosai tana mamakin yadda ta ƙara cika da ƙwarjini, ta ƙara haske, fatar ta yi luwai-luwai abun sha'awa. Ashe ba ita kaɗai ba, har Uwanin ma mamakin sauyawar tata take. Cikin sati 2 kacal Wasila ta zama wata mishaƙiya, komai na jikinta abun kallo ne, hutu da jin daɗi ya bayyana tare da ita. Uwan ta ce, bayan rabuwa sai alkhairi Wasila, muna nan kewa da damuwa sun bi sun dame mu, amma ke kina can hankalinki a kwance, kin haɗa ƙiba abinki. In ce dai ba ciki kika bari ya shiga ba, dan ni wallahi na soma zargin wannan sauyawar da kika yi da alama akwai ciki a tare da ke. Wasila ta ce, haba haba Uwani, wannan wace magana kike? Wani irin ciki kuma? Ai tunda na je gidansa yatsa na ma ban bari ya riƙe ba. Uwani ta sauke ajiyar zuciya ta tana faɗin, to alhamdulillah, yanzu me muke ciki? Wasila ta ce, mun riga da ma mun gama magana da AS. Insha Allah komai ya zo ƙarshe, zan ci gaba da rayuwa tare da ku. Aure na da wannan mutumin ya ƙare daga yau. Uwa ta ce, na ji daɗin hakan, dan na lura ma bashi da mutunci, bai ɗauke ni a matsayin mahaifiya ba. Yana kallo na a tsaye ta tuƙa motar shi ya tafi, ko ya tsaya ma ya gaishe ni. To idan ma ni ce na sha wahalar haihuwarki da rainonki, sai kin rabu da shi har abada, mu zuba ni da shi mu gani. Rashida ta ce, wallahi anti Wasila ki kiyaye, ki yi wa kanki faɗa, zan ci uwarki. Kika sake min wata magana a nan gurin. Rashida ta yi shiru tana kallonta, ta ci gaba da surfa mata ashar tana faɗin, banza mara zuciya da kishin kai. A gaban ki fa ya haɗa kansa ya tafi ba tare da ya gaishe da uwarki ba. Kuɗi hauka ne? Ni wallahi duk wanda ma zai taɓa min martabar uwata sai inda ƙarfi na ya ƙare. Na lura ke ɗin 'yar jami'ar sa ce ko? Shi da wancan tsohon mai allo, to wallahi ma za ki fice min daga gida duk sanda ma kika sake min maganar banza. Rashida ta taɓe baki tana ta miƙe ta shige ɗaki tana ƙunƙuni. Tsaki ta ja ta maida hankalinta kan uwan ta ce, wannan yarinya ba ta da hankali wallahi. Uwan ta ce, haka nake fama da ita kullum, zagina ne kawai bata yi ba. Wasila ta dinga zaginta tana faɗin, ai kuwa matuƙar ta ce za ta goyi da bayan Ahmadu da mai allo to za ta bar mana gida. In ya so ma sai ta koma can garkon da zama kawai. Uwan ta ce, wannan hukuncin da kika yanke ma shine daidai. Nan Wasilan ta shiga warware mata abubuwa da suka faru da ita a gidan Ahmad, da yanda ma ya dinga sumar da ita yana mata dukan mutuwa. Amma kuma bata faɗa mata cewar mu'amalar aure ta shiga tsakaninta da shi ba. Ta faɗa mata irin bin diddigi da yake mata da furucinsa kan gidan da suke ciki, cewar idan ya karɓi mulki sai ya tuhume ta, idan ma ya kama ma ya ɗaure ta sai ya ɗaure ta kan kuɗaɗen mutane da ta sace. Uwan ta ce, to ai ke ma dai baki ke ma dai baki suka ba. Saboda haka da Allah kada ki wani damu, dan duk barazana ce, ai babu abun da zai iya miki. Amma kuma na fi so dai gobe mu kama hanya mu wuce Potiskum, sai kura ta lafa tukun sai mu dawo mu san abun yi ko sai dai kawai fa ya ji ma ba nan, ko kuma dai kawai mu tura masa, sai dai kawai ya ji kira a kotu. Ta ce, to shikenan, yanzu dai dole dai zan je banki in samu na ciro kuɗi ɗan masu yawa a hannuna saboda mu tafi goben ko. Da misalin ƙarfe 5:30 na yamma Wasila da Chamas suka fito daga bakin Union. Duk wasu kuɗaɗenta ta sanya an kwashe mata su daga asusunta an maida account ɗin Chamas. Kuɗin sun tasamma miliyan 4 da ɗaruruwa. Cikin rashin dubara da wayo ta bar wa Chamas ATM ɗin a hannunta suka wuce gida. Sai gab da magariba suka isa, Uwani ta yi musu girki mai daɗi da nama, suka yi sallah tukunna kafin nan suka zauna zaman cin abinci. Kira ya shigo wayarta, saboda tsabar yadda ma ta haddace number shi yasa ta gane. Gabanta ya ɗan faɗi dai, sai dai ta dake. Ta yi masa sallama, ya amsa yana tambayar ta mutanen gida, ta ce suna nan ƙalau. Ya ce, ina fatan dai kin shirya ko dangane nan dai akan hanya. A kumbura ta ce, abinci zan ci. Murmushi ya saki wanda ma sai da ta ji sautinsa a kunninta. Ta ji tsikar jikinta gaba ɗaya ta miƙe. Ya yi amfani da wata iriyar murya ne, ki aje min nawa. Ta sake jin wani baƙon yanayi a jikinta jin muryar da ya yi amfani da ita. Sai ta yi saurin faɗin to. Ta kashe wayar don ma ba ta so ya samu nasarar kashe mata jikinta. Uwan ta ce, shine ko?
Daga kai ta yi kawai tana jujjuya abincin. Jin muryar shi kawai ya sanya mata wata kasala da mutuwar jiki a lokaci kankani. Uwan ta ce, ki da azama fa, yana zuwa ku tafi, ni wallahi wallahi so nake ma an ga komai ya faru, na gaji da wannan abu. Wasila ta sake jin wani irin ƙarfi da kuzari game da kyakkyawar daƙirar zuciya ya zo mata. Ta ɗan caccaki cokalin abinci, ta ajiye cokalin, kana ta kame kan kujera tana jin zuwan shi, ko in ce tana jiran zuwan shi. Kimanin mintuna 15 zuwa 16 da kiran wayar shi ya sake wani kiran, yana sanar mata da cewar gashi nan fa bakin gate ɗin, ya shigo ciki saboda yanayin akwai hadari a garin, akwai hadari sosai, dan ma har an ma soma iska da walƙiya. Ya ce maza maza ma ta fito ko su tafi. Ta miƙe da sauri sauri tana gyara jakarta. Uwan ta ce, kada fa ki da wasa fa, kina samun kubcewa fa ki nemi makafa fa ki ɓuya, idan ma ya bar gurin sai ki fito. Ta ce ai AS ma yana gurin, dan ya yi min ma bayanin yadda zai yi. Can maza ke danna wayarta ta ce, ni fa kam ina nan, sai gobe ma ma haɗu a guest house ɗin AS. Na san dai can zaki kwana ko? Ta ce eh mana, amma da wuri dai zan fito, za mu wuce Potiskum ɗin sai komai yayi normal kana mu dawo. Ta ce to shikenan. Rashida dai na zaune bata sanya musu baki ba cikin maganarsu, duk haushi suke bata, har uwanin san ma ba su san ma inda yake musu ciwo a rayuwa ba. Shi yasa ma ta yi alƙawarin daina sanya musu baki a maganarsu. Idan ma ta kwaɓe musu ita da ‘yarta, kallo ce nata tunda ita ce ƙarama. Ta faɗa musu gaskiya, ta faɗa musu gaskiya, sun ƙi ji ko? To dama Hausawa sun ce wanda ya ƙi ji ba ya ƙi gani ba. Har bakin gate Chamas da Uwani suka rako ta, sai da ta tafi tukunna suka koma ciki. Tana fita aka so mai yafi da sauri sauri ya buɗe mata motar ta shiga. Ta ga dai yana gyara mayafinta, ya kunna motar suka bar gurin. Sai da suka hau kan titi sai ya ɗan yi gyaran murya yana kallon ta ya ce, ya mutanen gidan? Ina fatan dai kin miƙa min gaisuwa gurin momi ko kafin na je da kaina. Babu yabo babu fallasa ta ce eh, ta ce ma tana amsawa. Motar ya yi shiru bayan maganar su, ruwa ya soma yin ƙarfi haka gabanta na shiga ya ci gaba da faɗuwa saboda yanayin go-slow ɗin da ke tsakanin Tal'udu da Goron Dutse ya sanya ma ya yanke hanya ya shiga ta wajen makabarta, zai bi ta 'yan rake, yana ganin hakan zai fi masa sauƙin shiga unguwar tasu saboda a tudun Yola yake. Duk wannan yanke-yanken da Ahmadu yake yi da mota, motar su Mada na biye da shi, amma saboda tsananin taku mutum ma ba zai gane hakan ba. Sosai yake gudu, san ma baya son ruwa yayi ƙarfi wanda ma zai tilasta shi ya tsaya akan hanya. Shi yasa ma ya ƙara ƙarfin motar, wato ya ƙara gudu. Wanda ita kuma sai zazzare ido take kamar ma wacce ka ce mata ƙyat ta ruga a guje. Tunani take ko ta ina su Mada za su fito. Kasancewar ruwan ya soma ƙarfi kawai ya sanya musu masu saye da sayarwa da ke kan titin Kansakali mahaɗar 'yan rake ya sanya suka fara kwashe kayayyakinsu, kowa na neman tsira. Titin ta yi shiru, hanya ta yi tsit, sai saukar ruwa kawai da ababen hawa da ke kan sharara gudu kan kwalta, kowa na ƙoƙarin ya kalle shi a gida. Yana fitowa daga tsukin titin Kansakali ya hau titi sosai, yana ƙara ƙarfin motar, kawai motar su Mada ta daki tashin motar, wanda ya sanya hanyar su ya goce daga kan steering motar ta gangara wani layi da ke titin. Dama motoci ba su fiye bin shi ba, ya sanya jama'a ba su ankara ba. Bayan haka kuma ga ruwa da ake, babu kowa a gurin, masu wucewa na wucewa ababen hawansu, ba su ma fahimci komai ba, don duk wanda ma ya ga motar Ahmadu cikin layin zai ɗauka ma a fake take, don ma bata nuna komai ba da zai baka koko da zai ja hankalin jama'a su zo gurin. Ya jima yana kiran sunan Allah kafin nan ya samu ya gaggawar buɗe motar ya fita, ruwan na dukan shi. Can ya hango motar su Mada ta silalo gurin, ya tsaya yana kallon motar har ma ta yi fakin kafin nan ya ankara ya ga sun fito su uku, kowanne fuskar sa rufe da bakin abu. Da ke namijin duniya ne bai wani razana ba sosai. Suka durfafo inda yake. Mada ya fito da wata uwar bindiga ya saita shi da faɗin, kuɗi ko kuma mu ɗauki ranka. Ya ce ai babu mai ɗaukar ran mutum ma sai wanda ma ya halicce shi. Lauje ya kai wa bakinsa wani mugun duka, da sauri ya riƙe hannuwansa yana girgiza masa kai, ya ce ku ce dai kawai na baku kuɗi, su ne buƙatar ku, amma kada ka kuskura ma ka taɓa min lafiyata. Zurub ta buɗe motar ta fita, sai ta fashe da kuka tana wata maƙyarƙyata sosai, tsoro take ji, gani take ma Anya su Mada ne kuwa? Ganin sun saita shi da bindiga ya sa gaban ta faɗuwa, ta shiga kuka tana ba su haƙuri. Da sauri Lauje ya je ya buɗe motar ya hau dube-dube a ciki. A take ya buɗe wani gurin cikin motar ya fito da ɗaurin kuɗi a hannun shi ya dinga jefa wa Kwaje yana cafewa. Wasila ta isa inda yake a hankali ta ce, "Lauje." Ya ce, "'Yar gaske, maza maza ki fice, ki fece daga nan gurin." Da ta tabbatar da su ne sai kawai ta silala ta bayan motar za ta gudu. Tana waigawa ta hangi Amadu da Mada suna kokowa, saboda tsabar tsaurin ido irin na Mada. So yake ma ya lalube jikin Ahmadu ya ɗauko masa wayoyinsa, shi kuma ya hana shi hakan. Sai kawai dai ta ga Mada ya daddage ya sakar mishi duka a ƙirji. Ihu ta yi da ƙarfin gaske wanda ya sanya shi saurin juyowa yana goge ruwan fuskar shi, don ma har a lokacin ruwa ake mai ƙarfi. Can ya hango ta tana kurma ihu za ta tsallake titi, ya yi nufi wurinta. Mada ya tada ƙafafuwansa, tsantsin gurin ya sanya zube ƙasa. Zafin nama ya riƙe ƙafafuwan shi ya mayar da kanshi a gurin. Yana samu ya kama ƙafafuwarsa ya maka shi a wurin. A gaggauce ya miƙe da azama ya murɗe hannuwansa ya ƙwace bindigar da ke hannunsa ya saita wuyan shi. Mada ya hau kifkifi da ido yana kare fuskarsa da hannuwansa. A kausashe ya ce, "Waye ya aiko ku?" Mada ya shiru yana yi wa Kwage inkiya da idanuwansa. Kwage ya lallaɓo ta bayan Ahmadu ya kirɓa masa duka. Ahmadu ya yi taga-taga zai faɗi. Da sauri-sauri Mada ya ture shi ya miƙe a guje. Suka yi inda motar su take suka shiga. Ahmadu ya saita bindigar hannunsa zai harbe su. Wayam, babu bullet. Sai da ya duba ta sosai sannan ya gane ashe ma ta gaibu ce. Can ya ɗago kanshi ya hangi motar su ta fice daga layin. Wata iriyar walƙiya aka yi mai hasken gaske, walƙiyar da ta zame masa madubi gurin hango Wasila tana kurɗawa wata hanya tana yi tana waiwayen bayanta. Da sauri-sauri ya nufo motar shi ya shiga ya kunna ta da gudu ya bi bayanta. Ganin hasken mota ya sa ta juya da sauri-sauri tana waige-waigen bayanta. Bata tantance cewar shi ne ko ba shi ba ne. Ta juya da sauri tana ci gaba da sauri, ai kuwa fatal ta faɗa cikin wata ƙatuwar kwata mai zurfin gaske. Kuka ta saka tana kiran sunan Allah. Ganin ruwa ya shanye ta har wuyanta, shikenan mutuwa ta zo. Sai kawai ta dinga kwarma ihu tana faɗin, "A zo, a zo a cece ni, a zo a cece ni." Jin wannan sautin ya sanya AS da ke cikin motar shi a can gaba gaba ya fito a gaggauce ya durfafo inda yake jiyo sautin muryar tata. To shi ma Ahmadu hankalinsa ne ya masifar tashi, dan gani yayi ma kamar ma motar ba ta gudu, ya buɗe ya fito ya soma gudu yana so ya cimma inda ma yake jin ihunta, alamar dai tana ruwa. Haɗuwa suka yi da AS. Sai da suka shiga kallon kallo ga Wasila tsakiyar kwalbati, ruwa na ƙoƙarin neman tafiya ma da ita, ko ba in ce yana tafiya da ita. Ta riƙe wani ƙarfe ne kawai ya sanya ruwan bai gaba da ita ba. Ahmadu na gane waye, bai wata wata ba ya karɓa masa wani uban naushi a ƙirji. AS ya riƙe ƙirjinsa yana tari. Ahmadu ya sake kirɓa mishi wata uwar naushi ya fi ma na farko. AS ya zube a gurin yana jawo numfashi da ƙyar. Facal facal ɗin da ya ji a cikin ruwa ne ya sanya ya dawo da hankalinsa. Nan ya hango ta tana ɗaɗɗago kanta sama-sama da hannuwanta guda. Ai da sauri ya afka cikin ruwan, don har sai da ma ya sanda ma ya ji motsi saboda yawan ruwan da ya taru. Ɗauko ta ya a kafaɗa ya daddafo ya samu ya fito da ita. Ta suma a gurin. Tsabagen ta firgita. A hankali a tashe ya ciro wayar shi a ruwa ya jiƙe takwab. Bai yi tunanin idan ma ya yi kira da wayar ma za ta yi ba saboda ma yadda take ɗigar ruwa. Amma abun mamaki yana fara kiran ya ga tana shiga. Ajiyar zuciya ya sauke. Station ya kira, ya yi musu bayanin komai da kuma kwatancen gurin. Ya mai da wayar jikin shi bayan ya gama, inda a nan take ya zo ya tsuguna ya fara danna ƙirji a hankali yana danna ƙirjinta. Ruwa ya dinga fitowa a bakinta da hancinta kafin wani ruwa ya fito a hancinta. Ta buɗe idanuwanta dai a razane ta miƙe tana zazzare idonta. Ganin shi tsugune a gabanta ya sanya ma ta fashe da kuka, jikinta ya soma karkarwa, shikenan kashinta ya riga da ya bushe. Bai ce mata komai ba, ya miƙe tsaye tare da goya hannuwansa a bayansa ya nufi inda AS ke sheme. Yana tsaye a kan shi yana nazarin shi. Motar police ɗin ta shigo gurin. Suka fito su kusan su biyar suna haske wurin da toci dukkaninsu. Ganin sananniyar fuska wato ta Ahmadu ya sanya su mamaki sosai. Gaisa suka ya ce, "Yanzu babu lokacin bayani, ku ɗauke shi kawai dai ku wuce da shi station, da safe zan shigo." Suna haska fuskar AS suka razana ganin sananniyar fuskarsa. Ahmadu ya ce, Yi abin da na ce kawai. Sanin halin Ahmadu da rashin wasa ya sanya suka bi umarninsa. Bayan haka kuma dama sun gaji ma da mulkin Lawal Rabo. Bayan ba su albashi mai kauri da ba a yi, ga rashin promotion da sauran wasu daga cikin ma ma'aikatansu duk ma ya kore su daga aiki, a cewar sa wai ba sa aiki shi yasa ma ya sallame su. Dama suna ciki da shi da masu bashi shawara duk haushin su suke basu, haushi suke basu. Irin su AS ɗin nan, don haka ma suka gama su ma fa ba za su ƙi bin umarni a Ahmadu ba. Suka fito da wani ƙaton ƙarfe cikin motarsu, suka ɗora AS a kai, suka haura da shi motar. Kana suka yi wa Ahmadu sallama suka bar gurin. Ya juya inda take takure kanta tsakanin kafafuwanta ta sanya, tsananin razana da fargaba ya sanya ma jikinta mazari, sai ka ce ma wata wacce ma aka daka wa wani uban tsawa, ko in ce ake kaɗawa gangi. Tsoro duk da nadama game da dana sani duk ya biya bi ya da baibaye ta. Dan ma ba dan Ahmadu ba da tuni ma ruwa ya cinye ta, yanzu na tana lahira. Haƙiƙa faɗawarta cikin ramin kwatar nan ya sanya ta sare ta sadakar da cewa mutuwa ce kawai za ta yi, sai gashi kuma wanda take ƙoƙarin gujewa shine ma ya cece ta. Wata iriyar nadama take, sai kuka take, maƙogoronta ya biya bushe ƙamas. Ta ɗaga idanuwarta ta ga dai idanuwansa a kanta. Idanuwanta jage-jage da hawaye, ta ɗago tana kallonsa. Ganin fuskarsa a ɗaure ya sake faɗar mata da gaba. Kawai dai sai ta ji wani irin masifaffen fitsari ya matso ta. Cikin baƙin ciki da takaici ya buga mata tsawa, "Tashi mu tafi." Gurin sai da ya matsa ya amsa da sautin muryarsa. Ta miƙe jikinta sai kyarma yake, tana ɗigar da ruwa. Duk ta bi ta ƙanƙame hannuwanta a jikinta, ya nuna mata hanya da hannuwansa. Tana cire ƙafa da niyyar tafiya, fitsarin da ke cin ta ya kubce mata. Sakinsa ta yi kawai dai ta ci gaba da tafiya tana kyarma. Bayan ta ya bi, hannuwanta goye a bayansa, yana janta al'amarin gaba ɗaya yana jajanta shi. Gaban mota ta buɗe za ta shiga, ya ce, "Rufe min mota." Da sauri ta rufe, ta buɗe murfin baya ta shiga, ta zauna tana kuka da nadamar rayuwarta. Ya shiga a gaggauce kunna motar suka bar gurin. Gwajab gwajab ɗin motar da suke yi ya sa ya tsin dawowa hayyacinsa, ya miƙe zaune a zabure yana faɗin, "Ƙarya kake Ahmadu, ba zan jima ina shuka ba ranar girba ta zo ka ce min ban isa ba. Allah baka isa ba, wallahi sai ka saki yarinyar nan, ko ni ko kai a faɗin garin nan." Ɗaya daga cikin police ɗin ne ya ce, "Yallaɓai, a yi a hankali, shin wai me ke faruwa ne tsakaninka da Ahmadu Musa?" Eh, sai saurin dawowa hayyacinsa yana bin motar da kallo, sai ya gan shi tare da 'yan sanda. Gaban shi ne ya faɗi ya ce, "Kai, ina za ku kai ne?" "Yallaɓai, Ahmadu ne ya kira mu a waya ya shaida mana mu zo gurin nan domin dai mu ɗauke ka mu kai ka station mu mu rufe." Ya buga musu tsawa da faɗin, "Ina ce dai bai faɗa muku abin da ke tsakaninmu ba?" Ɗan sandan ya ce, "Bai faɗa mana ba komai, amma dai kuma ya ga yanayin ma maganganun da kuke yi, muna so da Allah mu fahimci wani abu." AC ya ji gaban shi ya wani bada ras. A duniya ya tsani mutuncinsa ya zube gurin mutanen gari da kuma iyalan shi. Yanzu idan Ahmadu ya sanar da media cewar yayi nufin ma ɗaukar matar shi ne, mai duniya ma da mutanen cikinta za su ɗauke shi. Sai dai kawai dai gumi ya soma yanko masa. Daga kowace kusurwa ta jikinsa gumi ce take fitowa. "Maza maza ku sauke ni a gida. Ahmadu bai da wani hurumin ɗaure ni domin dai bai da wani mukami a siyasance. Idan ma ɗauri ne ma ni ne nan zan ɗaure shi." Babban cikin su ya ce, "Sam ba haka dokar aiki take ba. Ku da kanku kuke faɗin cewa ba mai yin aiki tsakani da Allah, ba ma bin doka. Don haka babu wani ƙarin albashi da za a yi mana. Saboda haka daga yau za mu fara aiki tsakani da Allah a kanka." Eh, sai shiga rarraba idanuwa yana kallon su, maƙogoron shi ya bushe kamas, ya ce, "Kun fi kowa sanin muƙami na a siyasance. Me zai sanya ku min haka? Ku faɗi ko nawa ne kuke so zan baku, ku kai ni gidana, kuma ba na so kowa ya ji wannan maganar." Mai maganar cikin su ya ce, "Yallaɓai, alama sun nuna mana kai ne ma mara gaskiya tsakaninka da Ahmadu. Saboda haka dole ne mu je station da kai domin dai yin aikin mu kamar dai yadda na faɗa maka. Da farko cewar kuna faɗin ba ma aiki a bisa ka'ida shine za mu fara a kanka." Eh, sai jikin shi ya ji ya yi laƙwas, yana zara ido cikin motar tasa, ko in ce cikin motar 'yan sanda. Motar da za ka hau ta kyauta ba tare da kuɗinka ba. Motar da za a rage maka hanya a ƙarshe kuma ka biya kuɗin da ya kai na motar guda. Motar da za su ɗauke ka a ƙarshe ka saya musu mai. Motar da kai in ka hau motar 'yan sanda za ka yi bayani. Saboda haka duk wanda tsautsayi ya sa ya hau motar 'yan sanda, ni kan dai ban taɓa hawa ba kuma Allah ya sare ni. Ko rage hanya ne ma ba su taɓa yi mini ba.
Masha Allah, saboda haka Allah ya kiyaye kowa da kowa. Kuma Allah ya ba mu sa'a da rabo na alkhairi. Duka duka a nan gurin zan dakata. Sai mun haɗa littafi na gaba don jin yadda za ta kasance, wato littafi na 20, wanda kuma insha Allah nan shine tsakiyar labarin mu. In Allah ya so ya yarda.